Wannan shine karatunmu na farko a wannan littafi. Saboda haka dole a bibi karatun daki-daki domin a yi saurin fahimtar yadda karatun yake ko? Farko dai wannan littafi littafi ne na zamani, ba wai tsohon littafi ba ne. Kuma sunansa mai Albalaghatul Wadiha, sunansa kenan. Amma kuma gaskiya kamar littattafai biyu ne, domin bayan littafin da tambayoyi da ke ciki, sai kuma su mawallafa littafin mutum biyu ne, sai suka wani littafi kuma domin ba da amsoshin duk tambayoyi da suka yi. Shi kuma wannan sai suka sa masa suna Dalilul Balaghatil Wadiha. Saboda haka littafin nan kashi biyu ne. Kashi ɗaya sunansa Albalaghatul Wadiha, kashi na biyu sunansa Dalilul Balaghatil Wadiha. Kun gane? Sannan mutane biyu ne suka wallafa littafin, dukansu ƙwararru ne, masana ne na adab sosai, mutanen Masar, marubuta. Ɗaya daga cikinsu ɗan jarida ne, shi saurayi wanda yake shine mutum na biyu. Mutane su ne abin nan Aliyul Jarim. Aliyul Jarim na biyu shine Mustapha Amin. Aliyul Jarim wannan a taƙaice ne, sunansa Aliyu ibn Salih ibn Abdul Fattah Aljarim sunansa kenan. Amma shi wannan na biyun Amin, Mustapha Amin sunansa kenan, ba abin nan ba takaitawa aka yi ba. Amma wannan na farkon wanda shine ginshikin jigon talifin, sunansa Ali ibn Salih ko Ali bin Salih bin Abdul Fattah Aljarim. Da mutuwansa zuwa yau shekaru 77 na hijira, ko shekaru 75 na lissafin hijira, ko kuma lissafin abin nan watanni kamari, ko kuma lissafin watanni shamsi, shekaru 75 da mutuwansa. Domin ya rasu shekarar hijira 1368, ko a shekarar miladiya 1949. An gane? Bai yi tsawon rai har can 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 da yawa ba. Duka duka a duniya shekarunsa 68. Duka duka shekarunsa 68. Ko da yake shekaru 68 sun yi tsawo, suna da yawa. Amma shi na biyun Mustapha Amin, shi wannan ya jima, ya kai shekara wajen 84. 84 wannan kamariya kenan, ko 83 shamsiya. Shi ma wannan da aka ce 68, wannan shamsiya ne. A kamariya shekarunsa 70. Kamar da na ce, maluma ne masana balagan sosai, masana luga, kuma marubuta waƙa. Kuma wannan na biyun shi saurayin, domin lokacin da shi na farkon ya rasu, shi saurayin duka a duniya shekarunsa 35 ne. Ina jin da ya ɗan tattaimaka masa da wasu abubuwa, amma dai na farkon shine jigon talifin littafin. An gane? To saboda haka za mu fara littafin, muna son mu karanta shi A to Z, duk abin da ke cikinsa, idan don a fahimci abin sosai a hankali a hankali, don mu fahimci abin da suke son su koya mana. Kun gane? Saboda haka daga ina za mu fara yanzu? Ina ne muƙaddimar? A'a, daga Bismillahir Rahmanir Rahim, nan ne farkon littafin. Ku duba ku gani ko babu a wurinka. Yawwa. Muhammad, baka da shi ne kai? Yawwa, ya yi kyau.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Da sunan Allah mai rahama mai rahama, ko da sunan Allah mai gamammiyar rahama da kuma keɓantacciyar rahama. Alhamdulillah, godiyar tabbata ga Allah. Wassalatu wassalamu, tsira da aminci su tabbata ala sayyidina Muhammadin, a bisa shugabanmu Muhammad, wa man wala, da duk wanda ya jibance shi, duk wanda ya bi shi. Wa ba'du, bayan haka, fa hadha kitabun, wannan wani littafi ne da wada'nahu fil balagha, da muka sanya shi cikin balaga, ma'ana muka wallafa shi akan ilmin balaga, muka wallafa shi akan ilmin balaga. Wattajahana fihi kathiran ila al-adabi, kuma mun fiskanci adab, mun fiskanci salo na adab da yawa a cikinsa. Mun wallafa shi cikin ilmin balaga, ko mun fuskanci adab da yawa a cikinsa. An gane? Mun yi haka ne raja'a, saboda kwaɗayin an yashtaliya ɗullabu fihi mahasin al'arabiyya, domin ɗullabu ɗalibai, domin ɗalibai, wato an yashtaliya su ce su gane, wato su kwaranye a cikinsa ɗin, su kwaranye su gane mai mahasin al'arabiya, irin kyawun da ke da kuma tsarin da ke cikin harshen Larabci, domin ɗalibai su fahimci irin kyawun da kyawun tsari da kyawun kalmomi da ke cikin harshen Larabci. Wa yalmahu ma fi asalibiha min jalalin wa jamalin, kuma su fahimta, su gano, su taɓo abin da ke cikin uslubobinta, uslubobin harshen Larabcin, min jalalin, na daga kima ko daraja, wa jamalin, da kuma kyawu ko ado. Wa yadrusu, sannan su karanta, su ɗaliban fa, ana magana ɗalibai, domin ɗalibai su karanta min afaninil qawli, fannunnuka, afanin jam'i na fanni, fannunnukan magana, domin dama balaga zai koyar maka yadda za ka tsara magana, domin su karanci fannunnukan magana, wa durubi ta'abir, da nau'ukan ta'abiri. Ta'abiri hurta magana. Ma yahabu lahum ni'matar zauƙi salim, wato abin da, wato ni'imar ɗanɗano, lafiyayyen ɗanɗano zai ba su dama ko zai musu kyautarsa, abin da zai ba su dama. An fahimta? Wa yurabbi fihim, wato abin da abin nan ma yahabu lahum ni'matar zauƙi salim, wato abin da zai ba su kyautar, za su samu kyautar wato ni'imar lafiyayyen zauƙi. In su ma wani yayi magana, in magana ce mai kyau, za su fahimci wannan magana ce mai kyau, ta dace da balaga. In ba ta dace da balaga ba, nan da nan za su fahimta ba ta dace da balaga ba. Wa yurabbi fihim malakatan naqdi, sannan kuma ya raina musu, ya tarbiyantar musu da malakatan naqdi, wato ikon yin naqdi. Naqdi shine ka fahimci kuren mutum kuma ka fahimci yadda za a gyara kuren, shine ma'ana naqdi. Wani yanzu ya yi magana ko ya yi muhadara, a ce ka yi naqdinsa, a ce to wuri kaza, wuri kaza ka yi daidai, wuri kaza, wuri kaza ba ka yi daidai ba. Ka sa ba kawai faɗa haka za a yi cikin ganin dama ba, da wanda ba sai ƙwararru ne. Duk wanda zai faɗi haka yana da hujja, saboda hujja kaza, saboda hujja kaza, wuri kaza da ya kamata a ce ka yi kaza. Wanda ana kiransa naqdu. Yawwa. Akwai nagdi na bindiga daɗi, akwai kuma nagdu sahih, lafiyayyen nagdi. Yawwa, tunda ai wani in an ba shi dama ko aka ce kaza, shi saboda haka tunda shi yana ga Yawancin wanda za a ce ko su yi taliki ko wani abu, dole sai sun kawo gyara, saboda ko ba gyaran ma zai ce zai gyara tun da shi gyaran da aka sashi. To kaga wannan dan bindiga daɗi kenan. Yawwa. Wa amaluna, ya ce buƙatar mu ko burin mu. Amal, buri, an fahimta? Burin mu shine an yakuna li amalina hadha, ya zamanto aikin nan namu ya zamanto sha'anun fi iya'il adab, ya zamanto yana da sha'ani na musamman. Wannan aiki da muka yi na wallafa wannan littafi annahu al-balaghatul wadiha ɗin nan, da kuma menene dalilul balaghatul wadiha, ya zamanto yana da wani sha'ani babba game da raya wato harkar adab. Wato littafin ya zamanto ya ba da gudumawa wurin me? Wurin raya adabin larabci. Wa taujihi azhanil muallimin, da kuma wajjahantar da ko shiryar da hankulan malamai wa tullabi da ɗalibai ila hadhihi tariqa, zuwa ga wannan hanya allati ibtakarnaha, wadda muka kirkire ta, fi dirasatil balagha, wurin karatun balagha. Wala allana, muna tsammani ko ta yi mu a nan na kunu za mu kasance qad wuffiqna, wataƙila da ƙarfin Allah za mu kasance qad wuffiqna, mun dace, ila ma qasadna ilaihi, zuwa ga cimma abin da muka yi nufin cin masa. Wallahu khairu musta'an, Allah shine mafi alherin mai wanda ake neman taimakonsa. Duk wani wanda zaka nemi taimakonsa, Allah shine ya fi shi alheri. Saboda haka muna neman taimakon Allah kenan. Muna yi tsayuwa nan? Kowannen muka tsaya wannan yayi. Akwai tambaya sai ai tambaya.
Balaga